Mutum in yana cin ƙayan kifi ko ba ƙayan kifi ba, duk abin da mutum yake ci, in dai abin ya zo ya tsaya masa a maƙogwaransa kuma bai wuce ba, shi bai tafi ba, yana nan a tsaye. To in ka zo wajen, kar ka sake ka yi magana. Eh, kar ka yi magana. Wannan sirrinmu ne na gado. In kamar mutum yana cin kifi ne a kwano, sai ka yi shiru, sai ka ɗauki wannan kwanon, sai ka ɗaura a kan wannan mutumin. Amma kan ka ɗaura, kar ka yi magana fa, ka yi bismillah kawai, sai ka ɗaura wannan kwanon nan da mutumin ne yake cin wannan kifin ya maƙale masa a maƙogwaransa, sai ka ɗaura masa a kai. In ka ɗaura masa, to shikenan. In ka yi bismillah ka ɗaura masa, shikenan, sai ka sauke kwanon ka ajiye shi. To kana ajiye wannan, kana ɗaura masa nan da bismillah, kana ajiyewa ƙasa, kana saukewa, za ka ga zai ce ma ya wuce. Wannan haka yake. In kifi ya tsaya ma mutum, kai ko nama ne ya tsaya ma mutum, wani ƙashi-ƙashi haka, to wannan sirrinsa ne da yardan Allah subhanahu wa ta'ala.